Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Inna lillahi, na kama matata tana aikata zina a otal bayan yardar da na yi mata, kuma na yarda da tarbiyyarta, domin kuwa tun kafin na aure ta idan na zo zance ko hannunta ba ta yarda na taɓa, ballantana kuma sumbata, haka zalika da liƙaf take fitowa kullum. Ban taɓa tunanin za ta aikata haka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabbas mummunan mutum ba a gane shi a fuska, domin kuwa yana iya bayyana ma kyawawan halayensa a fuska, amma kuma a bayan ido yana aikata abin da bai dace ba. A yanzu haka mai sauraro, ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji yadda wannan bawan Allah ya kama matarsa a otal tana aikata zina, kamar yadda dama an sha faɗa mai haka. Ya bayyana cewa ya yadda da matarsa tana da tarbiyya, ba za ta aikata hakan ba. Rana ɗaya ya taɓa gwada ta, ya bayyana cewa ya yi tafiya, ya zo ya kama ta tana lalata da wani a otal. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji yadda rahoton ya kasance tun daga farko har ƙarshe, domin ya kamata maza ku lura, ku ringa ganewa, kuma ku ringa kula da matayenku. Hakan ne sa ya kamata a ce ka tsaya ka saurari rahoton nan tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda lamarin ya kasance. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabbas za mu iya cewa duniya ta zo ƙarshe, domin a yanzu haka matan aure ne suke aikata zina, kamar yadda a yanzu haka ka sani mai sauraro, zina ta yi yawa, haka zalika kuma aikata alfasha ya yi yawa a wannan rayuwar da muke ciki. Hakan ne sa a yanzu haka aka bayyana cewa alamun ƙarshen duniya sun fara zuwa, domin ta yaya za a yi ka ga matar aure tana aikata zina bayan mijinta na sunna wanda take da shi? A yanzu haka wannan labarin ya yi matuƙar tashin min da hankali matuƙa da na tsaya na saurara. Hakan ne sa kai ma ya kamata a ce ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda lamarin ya kasance. Ga cikakken rahoton, ka saurara ka ji yadda labarin ya kasance tun daga farko har ƙarshe. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken rahoton, ka saurara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi tallahi idan aka ce min matata ce take aikata wannan abun, da wani ne ya bani labari, da ba din da idona na gani ba, wallahi ba zan taɓa yadda ba. Wato na kama matata uwar 'yana tana aikata zina a hotel, na kama ta da ƙato, turmi da taɓarya. Dan Allah dan Annabi ya zan yi? Na rasa ina zan sa kaina. Wato na jima ina jin ana cewa matata tana bin maza tun kafin nan na aure ta. Amma ban taɓa yadda da hakan ba bisa dalilin a kamila na san matata. Bata taɓa nuna min alamar ita 'yar iska ba ne. In fact, lokacin da nake neman ta ma bata taɓa yadda da na riƙe hannunta ba. Balle kuma har ya kai ga runguma ko kiss ko kuma irin soyayyan da ake yi na zamani yanzu, matata bata taɓa yadda ba. Ko da na zo neman ta, sai da ta nuna min na fara zuwa na nemi izini a gurin mahaifinta. Haka ya sa ta samu wani guri a zuciyana. Kuma yanayin halayyanta, shiganta ya sa ta samu guri a zuciyana. Matata lokacin da nake neman ta kullum da hijabi da niƙabi za ka ganta. Haka kuma da na aure ta bai sa halayyanta ta canza ba. Amma ban san ya aka yi ta zama haka ba. Kamar yadda na faɗa, an jima ana kawo min suka a kan matata tun kafin nan na aure ta. Amma a tunanina maƙiya ne wanda ba sa son mu raya sunnan ma'aiki ya sa suke kawo waɗannan sukan. Shi ya sa na yi biris na yi banza da shi. Amma kuma bayan aurenmu still wannan sukan bai ci gaba da zuwa kunnena ba.
Mai kankat abokina ne yake yawan faɗa min cewa gashi gashi matata ana labarinta a gari, ana ce ana ganin ta a hotel, amma ban yarda ba. Abin da ya sa kuma ban sake yarda ba shine ni ba mai zama a gari ba ne. Daga baya abokina ya ce min ni ƙaryan akan na yi tafiya. In ya so shi kuma zai prove min da cewa matata tana bin maza. Haka dai na biye ma abokina, na ce ma matata zan yi tafiya kamar yadda na saba. Ta ci muka rabu lafiya, na bar mata duk abin da na saba barin mata idan zan yi tafiya. Na kama hanya na tafi. Can dare sai abokina ya kira ni ya ce min mu haɗu a guri kaza. Dama mun yi da shi idan lokaci ya yi zai kira ni. Da ya kira ni kuwa na je na same shi a gurin. Daga nan muka tafi hotel ɗin da take a Abuja. Ba zan faɗi sunan hotel ɗin ba, domin akwai mutane da dama da suka ga abin da ya faru. Kuma ba zan so wannan abun ya fita fili ba, ko don mutuncin 'yan da muka haifa tare. Mu haɗu a kashi na biyu domin jin ya ne aka kaya tsakanin wannan mata da miji da ya kama ta tare da namiji a hotel, amma kafin nan mu tafi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamarin ya kasance. Haka zalika a yanzu haka ya kamata a ce duk wani namiji ya yi taka tsantsan da matarsa. Ku ci gaba da bibiyar mu domin za mu kawo muku kashi na biyu a cikin wannan labarin domin ku ji yadda ƙarshen labarin ya kasance. Amma mai sauraro, ta yadda za ka samu ci gaban labarin, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, domin ta haka ne da zarar mun ɗora sababbin ayyukanmu zai ringa isa gare ka. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, muna jiran amsarka a comment section akan wannan labarin da ka saurara, kuma wanne fata za ka yi, kuma wacce shawara za ka ba wa matan aure masu aikata irin wannan mummunan al'amarin. Muna fatan Allah ya tsare mu daga aikata sharrin zina. Amin summa amin. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.